To, na farko dai wannan magana da shi gaya mun yanzu ta cewa ana gayyatar mu ba wai officially ba ne, ba wata takarda, amma dai muna da labari cewa suna da sha'awa mu shigo cikin jam'iyyar su a matsayin mu na masu daraja. To kuma wannan ba zai yiwu ba ko ba za mu amsa ba, dole sai mun magana da masu gidanmu da girma jagoran mu Sanata Rabi'u Kwankwaso da kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano. Su ne za su gaya mana me za a yi a yi, domin mu biya ne gaba ɗayan mu nan da ke gama a jihar Kano. Muna tafi da yawu ɗaya ko muna magana da yawu ɗaya ko muna biyayya da shugabanci da ake mana, shi yasa muka kai ga nasara. Ba mu da kowa da komai sai Allah, daga kan matakin kansila zuwa gwamna, shugaban ƙasa, ba mu da kowa. Amma saboda tarbiyyar mu da mu'amalar mu da yadda muke tafi da al'amuran mu cikin tsari, da girma mutanen jihar Kano suka sa hale mana muka waye gari a wannan halin da muke ciki na samun gwamnati. Muna gode wa Allah da wannan dama da Allah ya bamu, ko muna addu'a Allah ya sa yadda muka fara lafiya mu gama lafiya. Wannan shine kawai abin da faɗa kan wannan abin da muka sani.
Kenan dai za ku zauna kenan ku yi tunani da jagororin jam'iyyar NNPP, musamman Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano, domin ganin yadda ya kamata a biyo wa wannan abu da aka zo muku da shi.
Ƙwarai kuwa, su ne iyayenmu kuma su ne shugabanninmu.
To amma ana ganin kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya yi wannan ba da wannan umarni na cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya nemi ku shiga jam'iyyar APC. Kuna ganin akwai yiwuwar ku shiga jam'iyyar saboda wannan umarni kamar ya zo daga shugaban ƙasa?
A to, shugaban ƙasa ai shugaba ne, kuma ita ma NNPP tana da shugabanta ai wanda ya mata takara, wanda Allah bai bashi ba, amma da bayan nan shi ma shugaba ba ne. Abin da muka sai da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ganduje umarni da ya zo ya nemi yafiya a wajen Kwankwaso a ci gaba da tafiya. Mu har yanzu zuba ido muke mu gan shi a Miller Road ya zo, gidan dai mai gidan baya nan yaro ɗin, to ba lalle ba ne a ce bai samu labarin baya nan ba, ba zan tara mu zage da bai zo ba, amma in dai ya damu a ga bai zo ba, to shine don bai bi umarnin shugaban ƙasa ba, amma shi shugaban ƙasa umarnin da ya bashi lalle ya zo ya ba mai girma Kwankwaso haƙuri don a ci gaba da tafiya. Ai mutum bai sai tsawon da zai kere wayarsa ba, kowai shi, domin Ganduje dai yaron Kwankwaso ne, sun ke tuna ma kwaliki na ne, tare muka yi aiki a ƙarƙashin Kwankwaso, yana mataimakinsa na gwamna, ni kuma ina mataimakinsa a harkar ƙasa. Mun yi aiki cikin amana, mun yi aiki cikin lumana, kuma alhamdulillah mun taimaki al'umma jihar Kano. Muna godewa da girma Sanata Rabi'u Kwankwaso da irin damar mulkin da ya bamu, wanda ba don shi wani kira da ba na wannan mukami na shugaban jam'iyya, wanda ba don Kwankwason ba shi kansa Gandujen da ba za a bashi ba ya zama kantoman jam'iyya na ƙasa, domin Kwankwaso ne fito da shi sai aka san shi, a ga ya dace a bashi wani mukami. Saboda haka mu yaran Kwankwaso ne daidai da rana, ko muna biyayya a gare shi, ko muna fata Allah sa ya gama lafiya. Wanda ma duk yake ganin ba yaransa bane ko yana ganin karansa ya kai ko to ga shi ya tsinci talata sa Laraba, saboda haka zai gane cewa abin da ya ba daidai ba ne. Kuma mu dama Kwankwasiya gidan yafiya ne da gidan amana, idan ya zo ya tuba yafe, za mu yafe masa, ba matsala, a ci gaba da tafiya da al'amura.
Kenan dai idan aka biyo ta hanyar da ta dace aka zo aka nemi yafiya a wurin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuna maraba da hakan, za ku iya duba yiwuwar a yafe musu a joni.
Ai duniya gaba ɗaya kan yafiya ma aka yi ta, wanda bai da yafiya ya zama wani abu daban. Mun da aka zo mana ta mutunci za mu yafiya, amma ba zai yi wa mutane ku zo mana da a yangaggen wando a police station a kama ku sa ku a motar 'yan sanda, kai a kama kana son kuma dala, wannan baya cikin darajar Kwankwasiyar da ta ga musu kafa. Dole sai sun canza wannan halin nasu, sai daina satar akwatu, sai daina satar kuɗin mutane, sai daina satar result sheet na zaɓe. Duk da suka canza suka zama mutane na gari, suka zama 'yan dimokuraɗiyya, in sun ci zaɓe sun ci, kuma kada su to mana da wanda yake taka da Allah kiyaye wannan ba na jin da dole da zai kara mana a tafiya. Sannan shine zai magana ta da nake gani haka haka Allah da mu zauna lafiya.
To amma ba kwa ganin kamar cewar da aka yi ku dawo jam'iyyar APC, idan har kun koma ɗin, kamar ku jam'iyyar taku ta zama kun ga ta tashi a banza kenan, kuma kamar damammakin da kuke samu a ita wannan jam'iyya taku, kuna ganin in ka koma APC za ku samu irin wannan abubuwa?
Yanzu ke ce hukunci da abin da ba a yi ba.